Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da zuwa part 2 na wannan course mai suna a yadda za ka samu kuɗi da Selar account. So a part 1 mun yi bayanin yadda za ka create an account safely ba tare da ka samu wani matsala ba. So a part 2 za mu shiga mu je mu yi waɗansu abubuwa da ya kamata mu yi a waɗanda za mu tattauna a part 2 kenan. So a taƙaice kawai kai tsaye za ka je sai ka rubuta Selar. So gashi nan wannan prompt ɗin ya appear maka selar.co login, ko sai ka danna login. Already mun riga da mun creating account, ka san yadda aka create account. So sai ka zo nan ka gangaro ƙasa, sai ka ga danna inda aka ce Selar login, wannan wurin shi za ka yi. To sai ka danna kawai login. So in ka danna kawai kai tsaye zai kai ka zuwa cikin account ɗinka directly. Kar ku manta sunan account namu shine mai gashi Barmu E-commerce. Kun gan shi, gashi Barmu E-commerce shine sunan account namu. So za ka ga account ɗinka appearing. So idan baka login da wannan account ba, in ka sa wani account na daban, za ka ga ba za ka ga wannan ba, kuma abubuwan za su rikice maka, saboda abun muna bin shi step by step ne. So a yanzu sai ka zo, me suka rage mana? Mun creating account, fine, mun gama, mun verifying email address ɗinmu, shikenan. Yanzu abin da ya rage, za mu ɗaura add bank details. Za mu saka abin da ya shafi bankin mu da inda za a tura mana kuɗi da kuma sunan account ɗin da kuma da lambar account da kuma sunan account ɗin. So waɗannan abubuwa su ne abin da ya rage wanda za mu yi na gaba. So idan mun gama shi kuma sai mu adding product, ma'ana kayan da za mu sayar. Kar ku manta product mun designing shi wannan account ɗin ne as creator, saboda za mu riga ɗaura abubuwan mu ne muna sayar da shi kai tsaye. So wannan kenan. Nan kuma sai mu zo sai mu setting page ɗin mu. Me da me, yaya muke so page ɗin ya kasance? Idan an sai kamu, wani irin message muke so mu tura ma customer ɗin da ya sayi product ɗin mu? So a taƙaice kenan. Sai ka zo nan inda aka ce add bank details, wannan wurin kenan, ko sai ka danna shi, sai ka jira ya shiga. So tun da ya shigo, sai ka zo nan, ga country ɗinka ya nuna maka Najeriya. So sai ka selecting wani banki ne za ka yi amfani da shi. Ka selecting wani banki ne. To bari in ce ni zan yi amfani da Opay. So ga Opay ya bayyana. So ni zan yi amfani da Opay ne. So sai yanzu sai in saka account number ɗina. Sai yanzu in saka account number ɗina. So wannan shine account ɗin da zan yi amfani da shi. Ga account ɗin nan yana abin nan, kun san da yake network ɗinsu a yana ɗan rikici, abu yana tafiya slowly slowly. So gashi kun ga ko? So wannan shine account da zan yi amfani da shi. Kawai sai ka danna verify account detail. So sai ka jira. Hamisu Yakubu Muhammad, sai ka ce to za ka ga sunan account ɗin ya bayyana nan in ka danna verify. So idan ka ga ba sunanka ba ne, to ya nuna cewa a account ɗin da ka sa ba daidai ba ne. To sai ka duba sai ka gyara. Kar ku manta number nawa? Number 10 ne. In Moniepoint za ka amfani da shi, idan Opay ne, idan ma za ka yi amfani da PalmPay ne, idan ma za ka yi amfani da Zenith Bank ko Union Bank ko Access Bank ko G, duk dai bankin da ka san kana da shi, to da shi za ka yi amfani. Da fatan muna fahimta. So gashi Hamisu Yakubu Muhammad, wannan shine sunan a Opay a bank ɗina. To sai in danna continue, sai ka sake ka danna wannan wurin OK. So immediately ka danna ka gama da wannan, sai suka ce maka me? Success, account detail save. So ka gama da wannan ɓangaren. Sai ɓangare na biyu. Menene ɓangare na biyu? Shine add product. So ba za mu adding product ba, za mu bar shi ya zama shine a next part. Abinda za mu yi na gaba shine sai mu zo sai mu setting ɗin page ɗinmu. Za mu setting page ɗinmu. So sai ka danna create my page. Ka bi abun daki daki, insha Allah kai ma za ka fara samun kuɗi da Selar account. Matuƙar baka raina 5,000, 10,000, 20,000 a rana ba, to insha Allah za ka samu success a cikin wannan business ɗin. So da abu na farko, sai ka zo nan inda aka sanya add avatar, sai ka saka hoton da kake so ya bayyana a cikin profile ɗinka.
To sai ka danna wannan wajen. In ka danna wannan wurin, directly zai ka zuwa cikin gallery ɗinka, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi ka saka. So sai in ya nuno maka kamar haka, idan ka duba nan gaba ki ɗaya baka ga hoton ɗin ba, to sai ka zo ka danna wannan wajen. In ka danna shi, zai kai ka zuwa cikin browser ɗinka directly. So in ya kawo ka nan, sai ka zo sai ka danna wannan yanka guda ukun nan. So zai nuno maka nan, sai ka scrolling ƙasa, sai ka zo inda aka ce gallery, sai ka danna gallery ɗinka ko photo, duk wanda ka zaɓa. Da fatan dai muna fahimta. To sai ka zo nan sai ka zaɓa, sai ka shiga ka zaɓo hoton da kake so ka saka. To ni yanzu misali bari in saka hoton kamfani na, wannan kenan, zan yi amfani da shi, ga shi nan. Bari in yi amfani da wannan hoton. Bari mu ga in an yi cropping ɗinsa, in duk abin da ya kamata ya shiga ya shiga, to shi kenan. So wannan shine hoton mai hoton kamfani na kenan. It's already ya rage. So display name, wani suna kake so display a cikin account ɗinka? Sai in ce bari sa sunan kamfani na, sai in ce Barmu E-commerce Academy. Shikenan. To sunan kamfani na kenan. Your bio, your what? Your bio. So a nan za mu yi amfani da AI da ake kira da suna ChatGPT. Wannan shine kawai a taƙaice yadda za mu yi abubuwan ɗin. So sai ka zo nan inda aka danna add bio ɗin nan. Kaga wannan wurin your bio, to sai ka minimizing, sai ka fita. Ka zo ka je Play Store, ka shiga cikin Play Store. In ka shiga Play Store, sai ka je ka cire wannan application mai suna ChatGPT. ChatGPT ka gan shi a nan ko? Ka je ka cire wannan application ɗin. So ni na already na installing ɗinsa, kawai zan danna open ne. In ya riga gama installing, kawai sai ka danna open. So ga shi a taƙaice. So in farkon installing ɗinka kenan, zai nuna maka inda za ka yi register, za ka yi register da me? Da Google account ne. So a taƙaice kenan. So sai ka zo nan sai ka ce, sai ka zo in ma da Hausa kake so ka yi bayanin, ka ba da information ɗinka, in ma da Turanci ne, duk dai yadda kake so. To ni dai na zaɓa zan yi da Hausa. Sai in ce, sai ka ce mata na buɗe account na Selar ko na buɗe account na Selar ko as a creator, as a creator ko. Yawa, na buɗe account na Selar as a creator. Sai ka danna comma, sai ka ce ina so ki bani bio, no, ki bani bio mai ƙarfi akan wannan account ɗin. To ka gama da wannan, sai ka zo me da me kake so ka riƙa koyarwa a wannan account ɗin naka. Kana so ka riƙa sayar da digital product ne, ko kana so ka riƙa sayar da physical product ne? Kana so ka riƙa creating ebooks ne, ko kuma kana so ka riƙa sayar da courses ne? So abin da za mu yi a nan shine mu za mu riƙa sayar da me? Ebooks ne. So sai ka yi register da ka buɗe account ɗinka da ebooks. So za mu haɗa su kamar misalin kamar kashi uku. Za mu riƙa sayar da ebooks, za mu riƙa sayar da courses, kuma za mu riƙa sayar da physical product. So sai ka zo sai ka ce ina so a cikin description ɗin, ina so a cikin description ɗin ki yi bayani akan abinda ko abinda nake sayarwa. Sai ka sa comma, sai ka ce kamar, sai ka sa colon, sai ka ce kamar ebooks.
Sai ka sa comma, sai ka zo nan sai ka ce courses, sai ka sa comma, sai ka ce physical products. So waɗannan kawai su guda uku nan sun isa: ebooks, courses da kuma physical products. So ka gama komai da komai, sai ka ce ina so ya zama mai ƙayatarwa ko. So wannan shine a taƙaice kenan. Kai ma za ka iya tsara prompt ɗinka daidai irin yadda dai kake so ChatGPT ya maka aiki. To sai ka sake karanta, ka karanta da kyau saboda kai mistake. In kai mistake, ChatGPT yana iya fahimtar wani abu daban wanda ba shi kake nufi ba. Duk da dai in Turanci kai, yana iya ganewa ya maka gyara. An gane ko? So yanzu sai ka ce na buɗe account, kaga ko? Na buɗe account, na buɗe account na Selar as a creator ko. Ina so ki bani bio mai ƙarfi akan wannan account ɗin. Ina so a cikin description ki yi bayani akan abin da nake so. Nan kaga na sa maki abin da nake sayarwa. Sai ka ce, kaga nan ma still kamar ebooks, akwai s, suppose kamata a ce akwai s a nan, akwai ebooks, yawa, courses, physical products. So sai ka ina so ya zama mai ƙayatarwa, sai ka ce ga customers ko, yawwa. To wannan shine aka kawai sai ka danna full stop, kawai sai ka danna wannan arrow ɗin, sai ka jira. So ka gani, you see, ka gani, kaga sunan kamfani na ya bayyana nan. To kai ma za ka sa sunan kamfaninka. So kaga suka ce maka Barmu E-commerce Academy ba. So ebooks, courses, digital product, physical product masu amfani, koyi samun ilimi, gina a naka online business, shiga store ɗina ka fara yanzu. Store description. So gashi nan da ta baka store description, gashi: "Barka da zuwa Barmu E-commerce Academy, a inda ilimi yake haɗuwa da damar kasuwanci. A nan za ka samu abubuwan da za su taimaka maka wajen koyon a sabbin skill, haɓaka kasuwancinka da kuma a samun damar yin amfani da intanet yadda ya kamata. Ebooks, littafin ilimi masu sauƙin fahimta da amfani a aikace. Online courses." Kaga gashi. So waɗannan kawai a description ya ka ba sai ka je kana ta ba wani kanka wahala, kana ta wani haɗe-haɗen kalmomi. No, ka zo kawai ka shiga cikin ChatGPT ka bata bayanai, kawai za su turo maka duk abin da ya kamata. To idan ka gama, in ka karanta ka gaya maka daidai, in kuma akwai waɗansu gyare-gyare da kake so, to sai ka gyara. Sai ka zo sai ka danna inda aka ce copy. Kaga inda aka copy nan, gashi nan. To sai ka danna shi. Kana danna shi, shikenan, ka yi copy wannan rubutun gaba ɗaya. Sai ka minimizing, sai ka koma zuwa cikin Selar account ɗinka. Ka koma Selar account nan, inda aka ce description ɗin nan, sai ka matse shi. In ka matse shi, zai nuna maka pasting. Wannan nan shi zaka danna inda aka paste, gashi wannan, sai ka danna paste. In ka danna shi, waɗannan rubutun kaga ga su nan duka sun dawo a nan. So akwai abin da ya kamata ka cire, akwai abin da ya kamata ka bari. So kada ka tsaya kallon dama kawai, ka koya, ka fara, ka gina naka. So bincika product ɗinmu yanzu, ka zaɓi wanda ya dace da kai. So kaga waɗannan duk abin da za ka bari ne. Muna mayar da hankali wajen samar da. So ka gani, gaba ɗaya dai yanzu ba abin da za mu canja a wannan wuri. Gaba ɗaya duk abin da muke da buƙata ta ba mu, ta ba mu. Sai suka ce ga bio da za ka yi a. To wannan wurin ɗin gabaki ɗaya za mu cire shi. Wannan wurin, ka gan shi, wannan wurin haka za mu cire shi, ba ma buƙatan shi. To sai ka danna shi, sai ka yi copying ɗinsa, sai ka yi copying ɗinsa. Wannan wurin ɗin. To bari kawai mu share shi kawai. Bari kawai mu share shi.
To a taƙaice yanzu kaga gashi gaba ɗaya mun riga da mun gama seta description ɗinmu. To shikenan, mun gama da wannan ɓangare. Sai ka gangaro ƙasa, sai ka zo nan inda aka ce store show love link, gashi nan wannan link ɗin shi zaka bar shi a wurin. So sai ka zo nan, sai ka zaɓa color ɗin da kake so, sai ka danna in wannan kala kake so, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, ko wannan, sai ka zaɓa dai. So ba sai mun ɓata lokaci nan ba, idan ka zo yi sai ka bi step by step, sai ka, saboda wannan tutorial ne bana son bidiyo ɗin ya tsayi. Kawai yanzu gashi ka zaɓa color ɗin da kake so, wannan kenan. Sai ka nan sai ka shana show love page heading text, sai ka sa text ɗin da kake so heading. Misali sai ce bar mu, misali sai ce heading text ɗina sai zama BEA, misali sai ce BEA, sai ce BA ko BA Academy kawai, shikenan sai in bar shi haka. Na gama heading text ɗina kenan, BA Academy. Sai custom thank you note fan show after their payment. So bayan mutane sun riga sun sai product ɗinka, wani message kake so mu? Sai ka ce musu, sai ka ce mun gode, mun gode da sayan product ɗinmu. Sai ka ce Allah ko Allah ya sa ya zama silar arziki ko. So sai ka ce, nan na ɗan mistake kaɗan, sai ka ce mun gode da sayan, mun gode da sayan product ɗinmu, Allah ya sa ya zama. So dole fa in ka gama sai ka zauna ka gyara, ya zama silar arziki. Sai ka dawo nan ƙasa, sai ka dawo nan ƙasa, sai ka danna wannan wajen, sai ka zo ka danna nan. Kaga wannan wurin alaman kan nan, sai ka danna shi, ka danna shi, sai ka zo sai ka zaɓi, sai ka danna wannan alaman godiya kenan. Da fatan muna fahimta. So wannan shine fa a taƙaice fa yadda ake waɗannan abubuwan. So wataƙila ka taɓa siyan product a Selar, za a ga waɗannan abubuwa. To duk yadda ake setting ɗinsu kenan. So kai ma za ka zama wanda za ka create naka ka fara sayarwa. Add social media link, idan kana ka ɗauko link ɗinka na Instagram ka saka da kuma username ɗinka. An gane ko? So in kana so za ka sai ka danna add more. In ka danna add more ne, ka gani zai nuno maka a Facebook ma. So ka gane ga na Twitter, sai ka sake ka danna add more. In ka danna add more, zai sake nuno maka na Facebook, zai sake nuno maka na TikTok da dai sauran social media abin nan ɗin duka ga su nan. Duk sai ka ɗaɗɗaura su ga da, domin idan mutum ya sai product ɗinka, wataƙila ya ji daɗin product ɗin, sai ya bi ka ta Facebook ɗinka ko ta Instagram ko ta WhatsApp ɗinka ko dai wani social media da kake amfani da shi. To duk sai ka ɗaura link ɗin da kake ga kana da shi kawai a kai tsaye. Idan kuma baka da buƙatan ka ɗaura duk wani link ɗinka na social media ɗinka, Facebook ko TikTok ko Instagram ko Twitter, kawai ba dole ba ne, kawai sai ka ignore wurin ɗin gaba ɗaya. Sai ka zo ne sai ka danna ka ce confirmation, sai ka danna I agree, sai ka ticking wannan box ɗin. In ka ticking wannan box ɗin, shikenan. Sai ka zo nan, sai ka zo nan, sai ka danna start receiving love, sai ka danna wannan wurin ɗin. Show love link. So misali sai in sa, sai in ce Barmu a nan, sai ka zo nan sai ka sa Barmu inda muke da ɗan mistake kenan ko. To bari mu gani, bari mu koma ƙasa, sai in sake dannawa gani. So shikenan fa. Oops, the bio may not be greater than 500 characters. To okay. So nan mun yi mistake ko?
Kalmomin sun wuce ƙwaya 500, sun wuce ƙwaya 500. To kawai abin da za ka yi, sai ka kwafi wannan character ɗin. Bari mu kwafe shi gabaki ɗaya. So abun fa sai a hankali. So ka tsaya kawai ka koyi abu yadda ya kamata, sai ka yi copying, sai ka koma ka minimizing, ka koma ChatGPT. Sai ka ce, sai ka danna, sai ka ce ki mai da shi, ki mai ko ki mai da shi daidai da characters 500. Sai ka danna wannan wurin kan nan, sai ka danna wannan hannu, sai ka nuna mata yawwara, sai ka matse gaban hannu, sai ka pasting wannan rubutu daga kwafin ɗin gabaki ɗaya. Kawai sai ka danna wannan arrow. So bai kamata a ce na tsaida bidiyon ba saboda tutorial ne, kowa kawai ka kalla duk wani abun da zai kasance. So gashi kun ga ko? Yanzu ta dawo da shi daidai da shafuka nawa? Daidai da shafuka, daidai da characters guda nawa? Sai ka danna wannan copy ɗin nan, sai ka koma ChatGPT. In ka danna copy ɗin nan, sai ka minimizing again, sai ka dawo nan ko? Ok, mun manta ba mu goge wannan ba. So bari mu selecting all. Mun select all, sai ka danna cut. In ka danna cut, shikenan ya goge. So ka koma, sai ka je ka yi copying. In ka yi copying ɗinsa, sai ka dawo nan, sai ka matse shi, sai ka yi pasting ɗinsa. So bari mu gani, gashi nan. Na gyara shi ya zama exactly 500 characters. So wannan wurin baka buƙatan shi. Inda ta yi ChatGPT wannan maganan ko, sai ka share wurin. Kuna fahimta ko? So kawai ka tsaya ka koyi abin da yadda ya kamata kawai. Ba wahala, sharp sharp ko ka gama. Kar ka gani wai ɓata lokacin da za ka yi kana waɗannan gyare-gyare. Idan baka tsaya ka ɓata lokaci ka gyaggyara waɗannan abubuwan ba, kai ma ka fara samun kuɗi, za ka ci gaba da mutane bauta, kana nemo kuɗinka, kana sayan data, kana sawa mutane suna amfani da wannan data ɗinka a matsayin kuɗi a wajensu. Kai kuma za ka tashi zero, ba komai. So ka tsaya kai ma ka koyi abin da zai zama za ka riƙa samun kuɗi da shi. Wannan shine fa a taƙaice kawai. To sai ka zo ka scroll har zuwa ƙasa. Shiga Store Lander ko? So yanzu wannan ma ba mu buƙatan shi, wannan magana ta GPT ɗin nan ba mu buƙatan shi. Kun gane ko? Sai ka share shi kawai. Wannan magana da yi daga bakin inda hannu yake nuna arrow ɗin nan, sai ka share shi, shi ma duk ba mu buƙatan shi. So ina ga kawai shine kaɗai mistake ɗin namu. Immediately in mun gama shi, kawai za mu danna save ɗinmu, shikenan. To, so wannan shine kawai a taƙaice, gashi ko? Yawwara. To bari mu gani. So mun riga da mun gama komai, sai mu zo nan, sai mu danna start receiving love. Sai mu jira. So ka ga wannan abubuwan, sai ka karanta shi kawai, sai ka danna OK.
Oops, the social link field is required. So sun ce, so Selar sun canza tsari. A da ba dole sai ka sa waɗannan ba, amma yanzu dai gashi dole sai ka sa. So na kwana biyu da buɗe wannan account ɗin gaskiya. So kawai ka bi ka sassa link na Insta, duk wanda baka da shi kawai sai ka goge shi kawai gaba ɗaya. So wannan shine a taƙaice. Immediately ka gama wannan, shikenan ka create abin da ina ga shine kaɗai abin da ya rage wannan wurin na social media ɗin nan. Idan ka sassa kawai shikenan, is okay. Ka riga da ka gama da wannan, baka da matsala da shi. So in ka gama kawai, in ka zo ka danna wannan, za ka kawai already ya riga da ya hau. Wannan shine kawai. So wannan shine part 2 na wannan course ɗin. Sai mu haɗu a part 3. Wassalamu alaikum.